Hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Katsina ta fara shirye-shirye na ganin cewa an fara gudanar da ayyukan umara, wato ɗaukan masu tafiya aikin umara a hukumance daga wannan jiha. Babban daraktan ta, Alhaji Suleiman Nuhu Koki, ya yi ƙarin bayani.
Alhamdulillah, kamar yadda kowa sani, kafin mu tai mun fara ƙudurin fara aikin umara a wannan hukuma. Kuma mun rubuta har gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin kuma gwamnatin jihar Katsina Alhaji Aminu Bello Masari sun ba mu approval na ci gaba da shirye-shiryen wannan. So wannan aikin hajji da muka je muka yi bisa nasara ya ƙara min ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske. Kuma tun daga can mun fara shirye-shirye da mutane na can yadda za mu ci gaba da aiwatar da wannan aiki na umara kamar dai da muka fara. Dama kafin mu tafi mun fara foundation level, muna ta contact da wajen zuwa waɗanda suke da alaƙa da wannan aikin na umara. Kuma zuwan da muka yi can ɗin, kamar yadda na ce, ya ƙara mun ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske. So Allah da nan ba da jimawa ba mutane masu ra'ayi a cikin wannan tafiya ta umara ta hanyar wannan hukuma za su ji tsare-tsaren da za mu fito da shi da kuma yadda za a ainihin fara wannan aikin umara insha Allah.
Wato nan kun fara samun waɗanda kuka tuntuɓa a nan gida?
Eh, mun samu ƙwarai da gaske. A mu je mun fara meeting da wasu waɗanda za su haɗa kai da su, sannan kuma su kansu mun yadda ko a cikin contacting namu. Kuma suna so su ji ainihin lokacin da za mu fara saboda tabbacin da ake da shi akan ainihin ita wannan hukuma har yanzu.
Na'am. Ka san aiki ne wanda za a iya cewa ba kamfani ɗaya ka gudanar da shi ba. Akwai kamfanoni da kuka gayyato ko ya al'amarin yake?
Kamar da kayan mu kenan, akwai wani kamfani na Rufuka wanda mun zanna meeting da su, mun fara tsare-tsare yadda za mu yi, kuma har yanzu muna tafiya tare da tsare-tsaren tare da su insha Allah. Ba da bayan haka kuma akwai additional ones da muka samu wannan tafiyar tamu, su ma za mu involve nasu mu ga yadda ainihin abin zai tafi cikin nasara. A saƙo daga gare ni, muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu wannan nasara, kuma muna roƙon jama'a a ƙara taya mu da addu'a. Insha wannan aiki Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara shige mana gaba, ya ƙara mana jagora. Kuma wannan umara da muke tafe, mu sanar da mutane cewa insha Allah nan ba da daɗewa ba za mu sanar da jama'a shirye-shiryen da ake ciki da kuma lokacin da muke sa ran fara wannan umara da kuma ainihin yadda abun zai tafi duka gaba ɗaya.
لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا.